Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kwantar da Malam Na Ta'ala a asibiti. Adam A. Zango ya yi auren bazata. Mummunar rashin lafiya ta kama fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, Malam Mato, wanda ake wa laƙabi da Malam Na Ta'ala a cikin shirin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24. Inda jarumin ya fito a cikin yanayi na tsananin shan wahala, ya rame, ya jeme kamar ba shi ba, yana kuma neman taimakon al'umma akan halin da yake ciki.
Jama'a, duk wanda na yi wa laifi, dan Allah dan Annabi ya yafe ni. Duk wanda na masa na yafe shi. Jinya ko na tashi ko ba na tashi ba, Allah ka yafe mana. Ni na san abin da nake ji, kuma har yanzu jama'a ina gaya muku, wallahi wallahi har yanzu ƙarfina ya gaza. Duk sati 3 sai an ma allura 250,000, wanda magani wata 6 zan yi ina zuwa ana min. Allah ina roƙonka, mutane kar ku gaji da taimakona da addu'a, kar ku gaji da taimakona da abin da Allah ya hore muku. Ina da yaya, ina da abubuwa da dama, jinya tana cin kuɗi. In Allah Ubangiji ya kame ɗaukar nauyi na ma ko ina zai kai, ina buƙata.
Allah sarki, tabbas wannan ba ƙaramar jarrabawa ba ce ta samu jarumi Malam Na Ta'ala, wanda ya fito afujajen ruwa a jallo yana neman taimakon al'umma akan tsananin halin da yake ciki, duk da cewa jama'a da dama sun taimake shi akan rashin lafiyar da yake yi din, amma har yanzu akwai babbar matsala, domin har yanzu bai warke ba, kuma har yanzu rashin lafiyar tana ci gaba da cinye masa maƙudan kuɗaɗe.
To yanzu dai ina ɗauke da larura ta ciwon kansa wanda nake fama, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya ɗora mun shekara 1 da wata 8, kuma shi nake addu'a ya yi mun, ba abin da ya gagari Allah. Allah shi yake da dole, ba a masa dole. Saboda haka abin da yasa nake bayani na wannan bidiyo ya kama ni lokacin da aka kai ni asibitin Damaturu, aka kai ni asibitin Aminu Kano, aka dada ni Maiduguri, jigila dai iri-iri, to amma duk Allah ne mai yi. To saboda haka akwai malamai na addini wanda ni lokacin ina kwance a garin asibiti nake ganin abubuwan da suke mun na addu'o'i, wanda wallahi wallahi akwai waɗanda ban san su ba. Akwai malamai na Tijjaniya da ɗalibansu, akwai malamai na ɗariƙar Ƙadiriya da ɗalibansu, akwai malaman Izala da ɗalibansu, akwai Salaf da ɗalibansu, akwai Shiya, akwai ƙungiyoyin 'yan kasuwa, akwai 'yan siyasa, akwai jami'an tsaro, akwai masu sarautun gargajiya. To wannan abu ya yi mun daɗi ganin mu'amala da kowa, duk waɗannan mutane ba wanda ba su aika addu'a ba. Sannan mai girma gwamnan jihar Yobe shi ma yana son ya amfani da wannan dama da wasu muƙarrabansa da wasu shugabannin ƙananan hukumi wanda an san jinya ne ta kuɗi wanda suka babbani gudunmawa. To ya Ubangiji Allah ina roƙonka, Allah ina roƙonka, Allah ina roƙonka, malaman nan na addini, Allah darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, Allah su suke da buƙata akan harkar da suke mana ta addini. Allah ka tsare mutuncin iliminsu, Allah ka tsare iyalansu, Allah ka tsare zuriyarsu. Ya Ubangijin Allah, sharri na zamani da zai taɓa malamanmu na addini, Allah kar ka haɗa su da shi. Makiya na fili da na ɓoye, Allah ina roƙonka, malaman nan yanda suka taimake da addu'a, Allah ka kare musu iliminsu, Allah ka tsare su. Jami'an gwamnati da suka aika min da dukiya nake amfani da ita, Allah ka tsare su. Wasu 'yan kasuwa da suka taimake, Allah ka tsare su. Bugu da ƙari zan yi amfani da wannan dama, akwai ƙungiyar mu ta Kannywood, wallahi wanda ban sani ba kuma ban aika mata ba, da Kannywood Bangal wanda suka kira mitin na gaggawa, su ma suka haɗa mun kuɗi domin yin jinya. Akwai tashar mu ta Arewa 24 wanda nake amfani nake aiki da ita, su ma ba abin da zan ce musu, Allah ya saka musu da alheri.
Kamar dai yadda kuka ji daga bakin Malam Na Ta'ala, ya zayyana duk waɗanda suka taimake shi akan wannan rashin lafiya da yake fama da ita. Sai dai amma har yanzu yana buƙatar wannan taimakon fiye ma da wanda aka yi masa a baya. Don haka Malam Na Ta'ala kai tsaye ya faɗi lambar wayarsa ta yadda idan mutum yana buƙata zai iya kiransa, kuma kowa zai iya taimaka masa da duk abin da Allah ya hore masa.
In Allah Ubangiji ya kame ɗaukar nauyi na ma ko ina zai kai, ina buƙata. Lambar wayata ita ce 070 34 94 31 10. Wannan malamai da kuka gani, jama'ar musulmai duk inda aka yi sallah a sa su a cikin addu'a, sun taimake ni ba dare ba rana ba da abin da ban ba su ba, saboda tausayin halin da ni shiga, ba wanda ba zai iya tsintar kansa ba.
Allah Ubangiji ka bani lafiya. Mutanen da na baro waɗanda su ma ba su da lafiya a asibiti, Allah ka sashi kafaɗarsu su dawo cikin iyalansu. Da ma har yanzu nan ba abin da nake ci in ji daɗinsa, ba abin da nake ci. Ga maganin tsada, gado ma kadai idan na je 51,000 abin da nake biyan kuɗin gado, wanda abubuwa. To ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun. Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun. Darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad, darajar Alƙur'ani, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Ga jama'a suna karanta Qur'ani ana mun takara, Allah ka amsa mana.
Malam na Ta'ala dai a ƙoƙarinsa na neman sauƙi akan rashin lafiyar da yake fama da ita, har ya kira mutane sun yi saukar Alƙur'ani a gidansa. Wato an yi saukar Ƙur'ani a cikin gidansa kuma an yi masa addu'o'i na neman lafiya. Kamar yadda za ku gani nan lokacin da aka kammala karatun saukar ne, mutanen suna fita, wato masu saukar, Malam na Ta'ala yana gaisawa da su.
Malam Abba, na gode. Wannan karatu da kuma na Alƙur'ani, Allah ya saka. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna a gaba na Muhammad. Gwani, na gode gwani, Allah ya saka. Allah ya saka. Allah ya saka.
To Allah dai ya mana afuwa baki ɗaya, amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango ya yi wani aure irin na bazata, wato auren da babu sanarwa bare gayyata. Tabbas wannan aure na Adam A. Zango ya shammaci mutane, domin kuwa kusan kowa bai ɗauka hakan zai faru ba a wannan lokacin. Musamman idan aka yi la'akari da irin abubuwan da suka faru da Adam A. Zangon a baya akan matan da ya aura. Har sai da ta kai Adam A. Zangon ya faɗa da bakinsa cewa har abada ba zai ƙara yin wani auren ba. A haka zai ƙare rayuwarsa, matan da ya aura sun isa haka, kuma 'ya'yan da ya haifa Allah ya musu albarka. Duk da cewa daga baya Adam A. Zangon ya fito ya sassauta wannan magana tashi ko kuma wannan alwashin da ya ɗauka a kansa cewa ba zai ƙara yin aure ba. Amma dai duk da haka yawancin mutane ba su yi tsammanin Adam A. Zangon zai ƙara wani auren a wannan lokacin ba. Sannan ita kanta wadda ya aura ɗin ba a taɓa tunanin hakan ba, saboda jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, wanda wasu ke tunanin cewa ko da Adam A. Zangon zai ƙara aure, to fa ba zai aure 'yar masana'antar Kannywood ba. Sai gashi kuma kwatsam Adam A. Zangon ya ƙara wani auren, sannan kuma 'yar Kannywood ya aura. Wannan abu ya ba wa mutane mamaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Ɗan wata fa amarya yau an ɗaura aure.
Masha Allah.
Muna fatan alheri, Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin amin. Amin amin. Amin.
Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya mutuka raba.
Amin amin amin. Amin.
Allah sanya alkhairi.
Amin amin. Amin amin.
To ga ango ne.
Amin amin.
Wannan dai ita ce matar da Adam A. Zango ya aura a wannan lokacin, wato jaruma Maimuna Musa, wadda ita ce jarumar da ta canji Safara'u a cikin shirin Kwana 90, sannan kuma tana fitowa a cikin fina-finai musamman masu dogon zango, kamar dai fim ɗin Garwashi. Makusantan Adam A. Zango sun tabbatar da cewa wannan aure da aka yi babu wani shagalin biki da za a yi a dalilin auren, wato babu wani dina ko fati ko kuma wani shagali da za a yi a dalilin auren. Kawai abin da ake buƙata shine a taya ango Adam A. Zango da amarya Maimuna Musa addu'a. Kamar da yadda aka sani, Adam A. Zango bai daɗe da yin hatsari ba akan hanyar Kaduna, wanda ya samu raunuka a jikinsa, ya daɗe a kwance a asibiti, wanda har yanzu ma da ya wannan auren bai gama warkewa ba. Da fatan wannan auren na Adam A. Zango zai zama matuka raba takalmin kaza.